Kamar yadda mafi yawa daga cikin masu zawarcin kujerun madafun iko ke kwantar da kai wajen faɗar duk abubuwan da za su yi daɗin sauraro a kunnuwan al'umma, tamkar busar sarewa, haka al'ummar da aka ƙyanƙyashe ni a cikinta suka kasance tamkar raƙuma da akala. Ba cas ba as, sun zauna cikin duƙununin talauci, rashin wayewa, rashin sanin kai da rashin 'yanci. Ba don komai ba don tsabar rashin gishirin rayuwar da zai samar musu da ɗanɗano a bisa harasansu, har su bambance tsakanin maɗi da zuma, haske da duhu, da kuma ilimi da jahilci. Duk da kasancewa ta mace, na tsaya kai da fata da taimakon kakata na yi karatu har matakin NCE. Tun da na dawo garin bayan kammala karatuna, na zama abar zunɗe saboda na ƙi aure sai karatu kamar alhuda-huda. Ga 'yan siyasa kuwa, na zame musu ƙadangaren bakin tulu tsabar shigar burtun da nake yi musu a cikin al'amuransu. Wannan ya sabbaba musu barci da ido ɗaya don kar na maka musu ruwa kwaɓarsu ta yi tsululu. Haka siddan zan niƙi gari tun daga ƙauyenmu har birni, na sayi lokacin magana a gidan rediyo a naɗi sautina, sannan na koma ƙauyenmu. Sati guda ba zai cika ba, gaba ɗaya gari zai ɗauka Honorable wane ya yi alkawarin wani gwaggwaɓan aikin alkhairi. Dole ƙanwar naƙi ya bayar da damar yi wa al'umma aikin ko da a lalitarsa ne, don da kunya ya lashe aman da na yi a gidajen rediyo da yanar gizo bayan na gama kambama shi da godiya akan kyautar da bai san da ita ba. Duk wata dabara 'yan siyasa sun yi don su same ni, sai dai abin ya ci tura, tsabar ɓatar da sawun da nake tamkar hawainiya. A garinmu ana kirana Kululuwa, a makaranta Hauwa'u, a kafafen yanar gizo Majadin Mai Jaki, sunan da ya karaɗe birni da ƙauye kenan. A duk lokacin da wani abu ya tashi na rubutu, wasiƙa ko tura kuɗi banki, kai tsaye ni suke nema, don ni ce mace ɗaya tal a faɗin ƙauyen da na yi ilimi nake kuma rayuwa a cikinsu. Su kansu 'yan siyasar suna haba-haba da ni, wasu don kyawuna, wasu kuma don ilimi da zalaƙar harshen da Allah ya bani wurin tsara maganar da idan ta shiga kunnen mutane za ta gangara zuciyarsu ta zauna dafa'an ba tare da kokanto ba. Mai hali baya fasa halinsa. Haka kawai na saki sanarwar mai girma gwamna ya ba mu kyautar rabin tamfatsetsen gidan gonarsa don a gina makarantar sakandaren da ba mu da ita a ƙauyenmu da kewaye. Sanadin haka, na rakito wa kaina masifar da ta kusa katse ruhin da ke maƙale a gangar jikina. Zaren carbin rayuwata ya kusa tsinkewa, tsinkewar da za ta sabbaba tarwatsewar duwatsun da ke cikinsa. Ko a 'yan siyasa ba kowa ne ya san mamallakin gidan gonar ba. Kwatsam, aka wayi gari na kwaza kowa ya ji ba tare da tunanin komai ba. Kakata da nake kallo a matsayin bangon jinginata, ta kamu da matsanancin amai da gudawa sakamakon gurɓataccen ruwan da muke sha. Cikin dare ɗaya ta ce gagarin kunan. Jimami, kuka, maraici da rashin gata suka zagaye duniyata. Amma hakan bai sa ɗaya daga cikin 'yan ubana ya yi yunƙurin karɓata ba. Ana tsaka da zaman makoki kwatsam, ciyaman da muƙarrabansa suka yi wa ƙauyenmu darar mikiya bisa umarnin gwamna don fara motsa jam'iyya a zahiri, a baɗini kuma binciken ƙwaƙƙwafin wacece Majadin Mai Jaki. Har gidanmu suka zo gaisuwa. A nan ne muka yi kicibis da wani ɗan jarida. A take ƙirjina ya hau dakan lugude, don shi kaɗai ya taɓa ganin fuskata ba tare da na turbuɗe ta da hoda da gazal ba. Tun da na gan shi tare da ciyaman na san babu dalilin da zai hana shi bankaɗe labulen asirina. Ai kuwa kamar yadda na kwanta da fargabar abin da kaje ya zo duk da na bar gidanmu na gudu maƙota don na kwana, hakan bai hana ni jin saukar ruwan sanduna a duk ilahirin jikina ba tamkar zubar ruwan sama. A daidai lokacin da na sakankance ina sharɓar bacci har da mafarkin na zama shugabar ƙaramar hukumarmu. Kafin safiya jikina ya yi tsami, tsabar azaba da raɗaɗi. Ko hannu ba na iya ɗagawa tamkar matacciya. Sai da aka siyar da saniyata ɗaya, sannan aka samu aka yi mini aiki a ƙafata ta dama da ta samu karaya biyu, sai kuma hannuna da ya samu karaya ɗaya da gocewar ƙashi, sannan aka yi mini ɗinki a gefen kaina. Rashin gata da ƙarancin kuɗi ya sa ƙawar kakata da take jinyata a asibiti Ta tarkato ni muka dawo ƙauye, na ci gaba da jinya cikin raɗaɗin gangar jiki da na ruhi, saboda hotunan baɗalar da aka saki da fuskata a jiki ban ji ba ban gani ba. Sai aka yi sara akan gaba, dama kallon kilakin gida ake yi mini. Ina ji ina gani aka ƙara Barna dawaki. Ina samun lafiya na ɗaga wa 'yan uwana hankali, sai da suka tattaro gadona na wurin uwa da uba kaf suka bani, saboda basu ji ƙaina ba a lokacin da al'umma suka juya mini baya. Gona ɗaya kawai na bari, har shanuna duk na siyar, na saka kuɗina a asusun banki. A yanar gizo na koyi haɗa hotuna, tacewa da haɗa bidiyoyi masu motsi da wayar da na yi ƙuru na sake. Abu na farko da na fara yi shine haɗa hoton makarantar da ɗan ciyaman ɗinmu yake yi a ƙasashen ƙetare da kuma hotunan tamu makarantar firamaren da ba ta da maraba da kufai. Ire-iren waɗannan hotunan na rinƙa yaɗawa a yanar gizo. Nan da nan hankalin gwamnati ya tashi, aka dasa fandishan gina mana sakandare don kar mu taka bakin farantin siyasarsu. Ana fara yin katin zaɓe na yinawa. Sannan na je ofishin babbar jam'iyyar hamayya na karɓi katin shiga jam'iyya. Ban yi ƙasa a gwiwa ba wajen wayarwa da al'umma kai don su fito su, amma gudun wahala ya sa suka noƙe. Don tsakaninmu da inda za a yi katin sai masu fito sun tsallakar da mu tsabar rashin kyawun hanya. Ban gajiya ba, haka na rinka ƙulla musu kunu da fanken da za su ci idan za a tafi yin katin. Nan da nan mata da maza suka rinka ɓarkowa suna yin katin, don shi ne takobin da za mu yaƙi shugabannin da suka daɗe suna yi mana alkawarin famfon fura. Ana fara siyar da takardar takara a jam'iyyu, 'yan siyasar da suka gudu birane suka fara da fifi da jerin gwanon zuwa su kalallaɓe mu da daɗin bakin da suka saba. Sai dai kash, kallon arziki ba su samu ba, ballantana tsalle da murnar da ake yi da zarar sun sako hancin motocinsu ƙauyen. A maimakon haka ma, ihu da rotsa matasa suka bi su da shi, tilas suka gaggauta barin ƙauyen. Wannan dalilin yasa jami'an 'yan sanda suka tasa ƙeyata har birni. Cikin ƙanƙanin lokaci aka tura ni kotu da zargin tunzura al'umma da tayar da tarzoma. A take alƙali bayan ya tambayi sunana da sauran bayanai ya yanka mini tikitin zuwa gidan yari na tsawon sati 2 saboda rashin lauyan da zai kare ni a gaban kotu. Ban san yadda aka yi ba, a zama na gaba lauyoyi har guda 5 suka gabata a kotu don bani kariya. Sai dai duk yadda suka so a kori karar a ranar abin ya ci tura, sai da aka ƙara tura ni gidan gyaran hali. A harabar kotu na hango 'yan garinmu da 'yan uwana na ta gurshe ƙyan kuka har suka ja hankalin 'yan jarida suka nufe su don jin ta bakinsu. Cikin ƙanƙanin lokaci labari ya bazu an kama majadin mai jaki. A zama na gaba alƙali ya kori ƙarar tare da wanke ni daga wannan tuhuma. Ina komawa ƙauye na tarar da fam ɗin takara matasa maza da mata sun haɗa maƙudan kuɗi sun siya mini. Ban tsaya tunanin komai ba na rattaba hannu cike da fatan nasara. An sha sato kasa katsi a jam'iyyata don na janye, amma na ƙeƙesa ƙasa na ƙi. Ko da aka yi zaɓen fitar da gwani, na zamo kallabi a tsakanin rawuna kuma cikakkiyar 'yar takarar ciyaman a ƙaramar hukumar mu. Duk da bani da kuɗi, alƙawari ɗaya na ɗaukar wa al'ummata shine gyara ilimi, kuma 100% suka goya mini baya, suka yi fitar ɗango wajen jefa mini ƙuri'u masu yawa. Wani abun farin ciki, duk da kasawan shugabar ƙasarmu ya yi namijin ƙoƙari wajen gyara dokokin zaɓe da samar da na'urorin zamanin da ana dangwala ƙuri'a suna ƙirgawa. Ba kuma a fara ba sai da aka tabbatar duka na'urar a sifili take. A karon farko mace kasasshiya marainiya ta samu nasarar zama shugabar ƙaramar hukuma. Nan da nan ƙauyenmu da sauran ƙauyukan da ke ƙaramar hukumar mu suka hau raye-raye da kaɗe-kaɗe tsabar murna. Bayan zaɓe, abokin hamayyata bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya garzaya kotu don nuna rashin amincewa da kayan da ya sha.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.